الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yanwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kuma kan aya ta 50 daidai da zuwa 51. Muna kuma cikin darussa da aka samu cikin yaƙin Badar. Kafin mu ci gaba, akwai yaro da yake kwance a asibitin specialist ne, ina jin ba shi da lafiya, yaron baba wanda yake rakodin ɗin nan. So muna addu'a Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sauke. Da sauran dukkan waɗanda suke da rashin lafiya, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana." Wanda kila zai ji wannan amsa in ya je tafsirin fada, an riga an karanta tambayar a can, to amma tambayar ta nan ne, tambayar sai batan kai ta shiga can. Saboda haka mai yiwa mai ita baya zuwa can, watakila nan yake zuwa, da haka za mu sake karanta ta. Cewa yake, "Malam, muna son a ja, wato a ja hankali akan wankar gawa wajen danna cikin gawa. Wasu sai su dunkule hannu suna danna cikin gawa da ƙarfi." To wannan dai ba abin da ya dace ba ne a ce an yi. Abin da aka yi so shi ne za a ɗan matsa cikinsa kuma ta hanyar shimfida hannu haka sai a danna, amma ka dunkule hannu ka kuma danna da ƙarfi, ina jin idan yana da rai ba za a yi masa haka ba. To kuma duk abin da ba za a yi wa mutum yana da rai ba, to bai kamata a yi magawa ba. Ko ɗaga ta za a yi, ba yi da lafiya, ana ɗaga shi a hankali. To bayan ya mutu ba ɗaga shi za a yi kawai ana bincika shi ba. Yadda ake yi masa yana da rai haka ya kamata ya zama, wato bayan ya rasu. Wato shimfiɗa tafukan hannu ake daga sama haka, sai a ɗan danna a tafi da shi har ƙasa. In akwai wani bayan gida da bai fita ba ko wani abu, duka zai fita. To sai a masa tsarki, sai a masa wanka. Amma a dunkule hannu ana kuma dannawa da ƙarfi, wannan ba haka ake yi. Kuma gaskiyar magana shine mafi rinjayen lokaci mutane suna yin gaban kansu ne da abin da suka ga dama. Ba wai ya dame su ba ne su tambaya, kuma ba wai ya dame su ba ne su yi aiki da yadda shari'a ta ce aiki. Za a ga mutum bai taɓa wankan gawa ba, bai taɓa kuma karantawa ba, kuma bai taɓa tambaya ba, amma sai ya shiga da karambani ya fara. Wannan mutumin lahira za a tafi da shi, gani ne na ƙarshe ake masa. To kamata ya yi a samu ahalin abu, ko kuma ka tambaya a maka bayanin to ya ake. Amma yanzu da yadda ake wankan gawa, da yadda ake saka mata likafani, da yadda kila in an je sauke ta, da yadda za a saka ta a kabari, duk mutane ba su damu ba. Kuma wani lokacin ma sai ka ga abin takaici, za a ga ga malamai a gurin waɗanda suka san abun, amma ba a tambayar su, kawai sai a yi gaban kai a zo a cunkushe gurin. Wanda ya san abun ma ba zai iya shiga ba saboda baya da ya iya. Mutane sun zo sun tattaru sun yi abin da suka ga dama. Wani kuma ya je makabartar ma kamar da gaba ne, tunda wani ya je shikenan sai ya tsaya.
Wane ya je, bari sai an yi abin wai da za a ɓata min shari'a a gurin ma. Ina rasa kan wannan al'umma. Sai yana neman lada amma yana yin abu kamar da gaba. Wataƙila kun kasu ra'ayoyi biyu, wani ya ce a yi addu'a individual, wani kuma ya ce sai a yi a jam'i. To akan wannan fa, amma dukkan ku kun yi ittifaki a yi addu'a, amma akan wannan wani sai ya zo yana jin haushin ka, yana runkuɗe ka kamar kai ba Allah za ka roƙa masa gafara ba, shi yana ganin kamar shi kaɗai ne. Ina rasa kan wannan al'umma wallahi. Haka ake yi, sai ga kawai wai ana ta yin abubuwa kamar a bawa mutane haushi. Idan wani ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, to ai ya kamata a nan kan ku gane cewa kun haɗu. To amma wai duk da haka wai hakan ɗin bai yi ba. In wani ya ce ayi addu'a individual, haka ya fahimta, ya yi ta sai tafi. Kai kuma da ka fahimci cewa sai a yi ta a group, to ba wai yi za ka yi saboda kawai ka ba mu wancan haushi ba. Shi ma wannan kuma ba wai zai iya baka haushi ba ne. In dan ku ba da haushi ne, to ba rahama ma kuke nema wa mamacin ba. Kowa ga bas da yake nunawa a fili. To saboda haka in an yi mutuwa sai ga duk wato mutane sun karkasu gida-gida, kowa yadda yake abunsa daban, yadda wancan yake daban, wancan ma haka. To wannan ba daidai ba ne. Don haka gawa ana mata duk abin da shi sa manzo Allah ya ce karya kashinta ma tana da rai, to kamar a bayan mutuwa kamar karya kashinsa ne yana da rai. Duk abin da ka sani ba a yi wa mutum yana da rai, to gawa don ta mutu da kamata a mata. Yawwa, kuma hatta wankan da ake yi masa yana da rai na janaba wanda yake yi ma kansa, to haka kuma ake bin wannan salon a wajen wankan mu. Niyya ce kawai take bambantawa, amma duk kaifiyar wankan duka ɗaya ne. Saboda haka mutane su saka ma kansu kuma su yi haƙuri da junansu. Akwai wasu abubuwa da dole sai sun haɗu tare sun yi su. Amma yadda ake fitowa da wanda ya fito da kambunsa, wanda ma ya fito da takwabinsa kamar wani abun nan. Yasa za ka ga wani har ma wasu ba sa ma buƙatar wasu su je jana'izar wasu ƴan uwansu. Su je ma fa ba wai su ja sallar ba tukunna. Su je ma tukunna. Wani irin jahilci na wannan? Idan ya je me zai faɗa? Iyakaci fa ya ce Allah ya masa gafara. To wannan shine kake ta hasada, kuma gafarar ta bakinka ne Allah zai karɓa ko ta bakin wancan? Baka ma fa sani ba. Wannan kiyayya da ake saka ma juna ta yi yawa. Wallahi ta yi yawa. In za ku rage, ku rage domin Allah ji tausayin ku. Amma abin da ake din ba daidai ba ne. Wannan ya ce mutum, tambaya ta biyu, mutum kafin ya mutu, ko? Mutum kafin ya mutu ya bar wasiya irin sutura da za a masa, kamar ya ce amar mayafi uku, amma sai a canja. Shin canzawan da ake yi daidai ne? Ya musulunci ya ce aiwa mutum likafani ne? Bai ce ai uku ba ne? Ai ya faɗa ko? To idan mutum ya ce ai masa uku, to ai ya faɗi abin da ya dace da shari'a. Idan ku ya faɗi abin da ya dace da shari'a, to bai dace a canza masa ba. Saboda nassin Qur'ani cikin suratul Baqara ya ce duk wanda ya canza wasiya bayan ya je ta, so zai ɗauki nauyin zunubin canzawa, balle ta mutumin da ya mutu. Idan babu hali ne, to wannan wani abu ne, amma da hali kawai a canza a yi ra'ayi, sai ga ba daidai ba ne. Da haka likafani ana yin uku, ana yin biyar ko wutiri dai. In bai samu ba kai ɗaya shikenan, saboda larura, ga talauci, ga babu, ga yadda ba yadda za a yi, to wannan larura ce. Amma da wadata ya faɗa a yi, to sai a yi masa, ko a cikin dukiyarsa sai an ɗauka an yi, don wasiya ce. Ba kawai ku tattare dukiyar za ku ci gado kuma ku saya masa falle guda ɗaya ba. Na? To A cikin musulunci ya ce a masa in babu wanda zai yi masa kyauta, sai an ɗauko a dukiyarsa, saboda dukiya ka bayan ka mutu ma kana da haƙoƙi wajen uku ko huɗu. Haƙƙi na farko wasiyar da kai. Haƙƙi na biyu kuma tajhizul janaz. Idan motar da za a ɗauke ka a kai ka makabarta babu, dole sai an ɗauka, ba mai kuɗin da zai ɗauko, za a ɗauka a cikin kuɗin ka a yi itace da sauransu da za a yi su likafa ne duka sun shiga ciki. Tajhizul mayyit ne waɗannan duka suna daga cikin abin da za a yi wa mamaci da dukiyarsa idan babu wani wanda zai yi masa kyauta, ko ‘ya'ya ko wasu na kusa duk ba su da shi. Su kaga bayan da aka iya. Saboda haka idan irin wannan ne, to dole ya zamanto cewa a yi masa da kayansa, amma a ce an canza masa, wannan ba daidai ba ne. Akwai wasu abubuwa kuma da mutane suke da hasashe, tawakkum ne kawai suke da tsammani. Sai ga in an saka an yi wa mutum wanka, a je a ɗauko abin nan harami wanda ake ɗaura a Makka. Duk wannan tawahum ne, ba da wani abin nan, ba da wani tasiri. Da shi da yadin garin ku duk ɗaya ne. Mutanen China ne suke wancan, kuma mutanen China ne suke wannan, ba wani abu ba ne a ciki. Kawai cewa ake a samu fari. Zamanin manzo Allah ma ba wannan din da kake magana, wannan din ma babu shi. Amma sai ga mutane sun ɗora shi kamar wai zai ceci mutum a lahira. Ba abin da zai yi wallahi, sai aikin mutum kawai. Ko kuma ka ɗauko wani bargo mai rubutun Ayatul Kursi ka ce sai an yafa magawa, ita kanta kamarar sai an lulluɓe ta da wannan. Babu wani dalili akan wannan. Ayatul Kursi kawai kai aiki da ita da abin da ta faɗa kana da rai, shine zai taimake ka. Amma ka yi aiki da ita, ka fanɗare, ka yi komai, don an ɗauko bargonta an yafa maka, ba abin da zai ma wallahi. Amma abubuwa da suka shafi jikin manzon Allah a can da sauransu, kaga wannan in manzon Allah ya ce kaza ko kuma nasa ne ya ɗauka ya ba shi, komai nasa tabarruki ne. Amma wannan farjan ne kawai wanda ake ɗaurawa ana yi iyakacin za aikin Makka da shi da alawayin garin ku duk ɗaya ne, mutanen China ne suka yi. Ko baka ji ba ne? To amma sai ga mutane haka kuma, ni ban sani ba ko abin nan, wani lokacin sai ga mutum an yi mutuwa za a yi wanka, wasu su tsayar da mutane su ce ba za a yi ba, sai sun nemo ruwan Zamzam sun gauraya da ruwa. Duk tawahhum ne kawai, wahamu ne na mutane, suna tsammanin zai yi amfani. Babban abin da ya kamata mutum ya yi shine ya tanadi mutuwarsa kafin ya mutu. Ka tsaya kawai kai aiki na gari. Ko su maka wanka da ruwan Zamzam ko ba su maka, in sun maka da ruwan Zamzam baka da imani, duk ba abin da zai amfane ka a ciki. In an maka da ruwan tankwali baka da, kana da imani, aje ba wani abu. In ma mutane suka ƙi su yi wankan suka binne ka haka, su suka yi laifi, kai baka yi laifin komai ba. Ba abin da ya shafi aikin ka a gun Allah. Kama za ka ga wasu abubuwa kawai shi kenan sai a yi ta wahalar da kai, sai an je kasuwa an nemo, sai an yi wane ne, sai za su kamar ruwan Najeriya baya yin alwala. Eh mana, duk kuma da shi kai ta alwala, kai sallolin da duk kai gaba ɗaya. Ma'u tahir kawai ake magana, ba wani abu ba daban. Wannan duka wahamu ne na mutane da suke yi, suna ganin kamar wannan zai yi abin nan. Ko ka san dai cewa Abu Jahal ma ya sha ruwan Zamzam ko? To me ya masa amfani? Da tunda rijiyar ma da inda yake ba nisa. Ka je ka bi abin nan ɗinsu. Kawai abin da ake nema, ka gyara imaninka. Kuma ma'u Zamzama lima shuriba, da abin da ka sha shi ne, shi kuma maci ya riga ya gama. Kai ne in ka sha don ka warke daga jinya zai maka amfani. Kai ne ake kama waɗannan abubuwa duka. Amma dai kiyasan mutane sun ce za su je su yi, su ta yi. Allah ba da sa'a. Kuma Allah ya sa kyakkyawan zaton da ake yi ya amfanar, tunda da kyakkyawan zato ake yi. Amma dai ka doge dole sai an samo shi, wannan wani abu ne daban.
Ya ce mutum, tambayarsa ta uku, mutum zai iya, to mai wannan, mutum zai iya ɗiga maganin ciwon ido alhali yana azumi? Na'am, mutum zai iya ɗigawa, ba abin da ya shafi azuminsa. Ko da dai watakila za ka ji abin kamar bakon abu ne. So manzo Allah ya ɗiga ma wani mutum yana ciwon idanu kuma da azumi. Saboda haka baya bata azumi in dai magani ne. Ba cewa aka yi ka sha ba, ɗigawa aka ce. Sha daban, ɗigawa daban. Kuma ko da ka ji shi a makogoro ba zai bata ma azumi ba, don wancan ma da aka ɗiga masa ya ji, ba wani abu ne, magani ne. Saboda haka shi wannan ba zai bata azumi ba. Yawa, amma kila in ka samu fatawar wasu za su ce a tunda na taɓa jin wani ya ce in kai wanka ka sha mai ma azumin ka ya kare. Kuma da sunan malanta yake, ya zauna a bakin zaurensa kuma yana ta magana, ya hana mutane ya shafa mai, musamman ma mai azumi, ya ce to duk mai kanshi kada a saka shi. To ta kaba ake yi ne? In ba ta kaba ake ba, ba za a zo a yi wa mutane wannan hukuncin. Da kuma ka san yanzu da yake malamai sun yawa a social media, kowa social media ake ɗora shi da sunan malanta, da wanda ya dace da wanda bai dace ba. Su kuma al'asulu ma malaman da suka san karatu suna can a cikin zauren su, wasu ma ba su fara fitowa ba. Yawa, yanzu duk wani larura ce da karambani ta sa muke zaune a nan ake yin tafsiri, amma ba wai karatun ba ne, karambani ne kawai malam. Kuma mutane suka ɗaure mana gindi suna zuwa. Amma ilimi yana nan, suna nan a cikin zauruka suna zaune da karatunsu. Sai ka zama malami a social media kawai kana ta wani abin da ba shi kenan. Su maganar ma da kyar suke yi wani lokaci. Suna nan bayan Allah ne nagartattu. Amma ku yanzu banda haɗa guri ba abin da kuka iya. Yawa, in an muku magana da ta muku daɗi ku yi kabbara kamar za ku fasa masallaci. Kun fara kabbara kamar masallaci zai fashe. Kai ka ce ma a nan ne Allah yake gaba ɗaya saboda tsabar murna. Allahu akbar. Buga maka wata irin kabbara yana ziga ka. Ka rabu da shi wallahi, ba zai fitar da kai ba wallahi. Kawai ka tsaya kai dan Allah. Wannan shine abin da zai taimake ka. In ka faɗi wata magana wadda ya ji kamar akwai taɓa wani a ciki, an ɗan taɓa wani, ya ce Allah ba da lada, ziga ka, shi kenan kai kuma sai ka ɗauka ka ƙara ci gaba. Wani kuma ya yanke wannan maganar ya ɗaura ya ce yanzu nan malin ya sake babu zazzafan raddi. Duk ziga ne abin, ba addini a ciki wallahi, duk kamba ma ce kawai ake wa mutane. Kuna ziga kuna ɓata wa mutane niyya. Ya kamata ku ji tausayin malaman su ma ku ɗora su akan hanya, amma ba ziga su za ku rinka yi ba. Ko baka ji ba ne? Baka ji ba? A sake nanatawa? To ka daina. Duk abin da za ka yi wallahi dan a yi wa wani ba daidai ba, ka daina kawai. Ko kabbara ce in ba dan Allah za ka yi ba kar ka yi. In dai dan ziga ne za ka yi to kar ka yi. Kawai ka bari, ya fi maka alheri. Ma kana lillahi yattasi, duk abin da ya zama na Allah ne zai ci gaba, ko baka yi masa wannan kabbarar ba. Wa ma kana li ghairi llahi munfasil, duk abin da ya zama ba na Allah ba ne, ko ka cika gurin da kabbara da ziga, wallahi ba inda zai je, Allah ba zai kai shi ko ina ba. Saboda haka mutane su tsaya su yi dan Allah. Ce ce ku ce ba zai kai mu ba. Karanta mana malam. Walau tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na. Na.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, walau tara, da za ka gani ya Muhammad, idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika, lokacin da kafirai mala'iku suke karɓan rayukansu, yadribuna wujuhahum, suna dukan fiskokinsu, wa adbarahum, da kuma bayansu, wa zuqu azabal hariq, suna ce musu ku dandani azabar wuta ko kuma ku dandani azaba ta gobara. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan abin da hannunku ne ya gabatar. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma lalle Allah ba azzalimi ne ga kowa ba. Muna cikin bayyana darussa na yaƙin Badar, kuma jiya mun tsaya ne akan namba ta 11, za mu shiga namba ta 12. Shi ne darasi na 12 a wannan, shi ne wuƙufin Rasul sallallahu alaihi wasallama ala fammil qalil, tsayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tsaya a bakin wata rijiya da ake kiranta Qalib, yunadi qatlal mushriki. Da aka ci nasara, su Aba Jahal, su wane ne da sauransu, duk suna ciki, an kashe su, kuma aka ɗauki gawawakinsu aka jefa a cikin wannan rijiyar. Sai manzon Allah ya zo bakin rijiyar sai ya tsaya, yunadi qatlal mushriki, yana kiran mamatan nan na mushrikai, yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Wane sai ya kira sunan wani. Wa yukallimuhum ba'da ma matu, yana magana da su bayan kuwa sun mutu. Wa fi ma qalahu li Umar radiyallahu anhu, cikin abin da annabi ya gaya wa Umar, iz zaka dalilun wadihun, ya ce wannan fa dalili ne a bayyane, ala anna lil mayyiti hayatun ruhiyya khasatun bihi. Mala ya ce dalili ne akan cewa lalle mutumin da ya mutu, hayatun ruhiyya, yana da wata rayuwa ta ruhi, ba rayuwa ta motsin gaban jiki ba. Gaban jikinsa ba za su yi motsi ba, amma ruhinsa yana nan, khasatan bihi, ya keɓanta da shi. Saboda idan da babu ruhi da zai ji kira, to da manzo Allah bai kamata ya zo bakin rijiyar ya kira ba. Domin ko kai a iya basirar ka dai, wanda ba zai yi magana ba, ba za ka kira shi ba, wanda ba zai ji ba, ba za ka kira shi ba. To balle kuma a ce tunda kai ma ana ka fahimtar kana kallon haka, balle kuma a ce wai manzo Allah ya kasa fahimtar haka, ai ka san ba zai yi ba. Saboda haka tunda ka ga manzo Allah yana kiran su, to ya san suna ji ruhiyan, ya san suna ji, shi yasa yake magana. Domin annabawa ko addu'a suke, ba sa addu'a akan abin da ba zai yiwu ba. Abin da yake yiwuwa shi suke roƙon Allah da shi. Abin da duk suka san ba zai yiwu ba, ba za su saka ba cikin ladubar addu'a. An gane? Kamar yanzu misali, mutum kawai ya zo ya zauna, rigarsa ya wanke ta, tana cikin bokiti, ruwan ƙarshe an gama, kuma ya shiga masallaci ya kama sallah ya batta a cikin bokiti da ruwa, kuma dan yayi ibada ya ce to bari ne tawassuli da wannan sallah in yi addu'a idan na fita in samu rigata a bushe, kuma tana cikin bokiti a ruwa. In kai wannan ma, kusan malamai suna ganin haramun ne irin wannan addu'ar, domin ta'annuti kake, saboda baka bi sabab ba, tare da cewa Allah yana da ikon ya busar da ita, amma baka bi hanyar da ta dace ba. To in ku ka fahimci wannan, to bai kamata ka zauna kullum a gindin inuwa kuma ka ce za ka yi kuɗi ba. In dai ka fahimci wannan misali, to sai ka fita rana ka fara nema. Dole ka nemi sana'a kenan ko? Wato zaman banza ba zai yi maka ba, tunda baka bi sabab din ba. Dan haka dole ka bi sabab.
To tunda shi yasa malam ya ce lokacin da annabi ya tsaya a bakin rijiyar yana kira ɗaya bayan ɗaya bayan sun mutu, cikin abin da ya gaya ma Sayyidina Umar, domin Umar ya yi waccar tunanin da mu muke yi yanzu. Umar ya ce ai ba sa ji. Shi ne malam ya ce izzaka dalilun wadihun, a wannan gurin akwai dalili a bayyane ala anna lil mayyiti hayatun, lalle matacce yana da wata rayuwa, amma rayuwa ruhiyya, an gane, ba rayuwa jasadiya ba ce. Rayuwa jasadiya shine yanzu ka yi motsi, ka ɗaga, ka yi tafiya, ka yi komai, in an kira ka ka ji ka kuma amsa, wannan jasadiya ce, jikinka yana aiki. Amma ruhiya rai ne, amma baya iya wancan tasarrufin, amma kana ji tunda an zada ran a jikin jikin, to jikin ba zai iya yin wani abu. Faqad sabata bil kitabi was sunna, ya tabbata da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah cewa wani abun ya tabbata, azabal qabari, akwai azaba a cikin kabari. Wannan ya tabbata da Alqur'ani kuma ya tabbata da sunnar Manzon Allah. To idan kuwa akwai azaba a kabari, to kaga ruhiya kenan, azabar rai za ta rinka tabawa. Wa na'imihi, kuma da ni'imarsa. Mun ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin addu'a kuma ya koyar da ita a dukkan tahiyar sallah ta sallama na ƙarshe. Akwai Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam. Ko kaga kenan a hadisi ya tabbata akwai azabar kabari, kuma annabi ya ce a nemi tsari da ita a cikin sallah. Alqur'ani ko wasu malamai suna kafa hujja ɗaya da mutanen Fir'auna da aka ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, wato wuta ana bijiro da ita a kansu safiya da maraice. To kada ka ɗauka wai yanzu da safe kamar ƙarfe 6 za a yi ma Fir'auna azaba, in 9 ta yi za a ɗauke. A'a, kawai Allah ya nuna maka guduwan wa ashiyan, tutur ne kawai, ba wani 9 in ta yi 9:30 za a ba shi relief, ba wannan. Kawai yana cikin azaba ne. Allah ya kawo maka misali ne da safiya da maraice domin ka gane cewa in an fara da safe har gobe kuma, gobe kuma za ta ci gaba. Wanda ya nuna cewa ana yi masa azaba don ya nuna maka a kabari ake yi masa. Sai ya ce wa yawmal qiyamati, ko ranar tashin alkiyama, ya ce adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, a shigar da Fir'auna ranar tashin alkiyama. To waccar azabar ta wutar ita wanne ake da a kabari, tunda ya ce ranar tashin alkiyama kuma za a shigar da shi wato zuwa ga matsananciyar azaba. Wannan yana nuna cewa kabari yana da ni'ima kuma yana da azaba, an gane? Kuma ko bacci kake yi da baka san abin da ake yi ba a wannan rayuwar, to in Allah yana so ya maka azaba a cikin bacci ma yana yi, kuma in Allah yana son ya maka ni'ima a cikin bacci ma yana yi. Saboda haka ana kawo ta ta hanyar mafarki. In Allah ya ga dama sai ya sa maka mafarki, gashi ana binka da bindiga da takwabi, kana haki kuma an ƙi a daina binka. Ita ma ana azaba ce ta bacci. Don haka duk ka tsori ta, ka gigice, ka yi komai. Wani ma har akan gadansa sai ka ga yana shure-shure ko yana ihu, matarsa ta rinka cewa lafiya lafiya mana, mafarki ne kawai. Ana masa wata azaba ce a cikin bacci. Wani lokacin kuma sai ka ga a cikin bacci ana maka ni'ima. Ko ka kwana baka ci abinci ba, yanzu ka kwanta sai ka ga ga wani wata kula da naman kaza da wane ne, wai kana ta ci kuma kana nishaɗi. Ko kuma haka kawai sai mafarkin ya nuna maka yanzu duk ɗakin kan nan yana cike da kuɗi, sai ka tashi kawai ka ganka tukururu, ba ka da komai wallahi. To an maka dai ni'ima a cikin bacci. To hakan in Allah ya ga dama a kabari ma zai yi azaba. Allah ya kiyaye mu. Annal mayyita, ya ce cewa lalle shi mamaci, idza wudi'a fi qabrihi, idan aka saka shi a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, sannan abokansa suka ba da baya, suka juya za su koma gida, Annahu yasma'u qar'a ni'alihim, yana jin ƙaran takalmansu suna tafiya. Gaira anna zalika kulluhu, banda cewa wannan dukkansa gaba ɗaya, innama yakhda'u li mawazinin la tandabitu bi uqulina, wannan yana faruwa ne da wani ma'auni wadda hankulanmu ba sa iya suranta haka, in banda manzon Allah ya yi bayani cewa ashe har ƙaran takalman mu lokacin da aka binne mutum a kabari aka juya za a tafi, yana ji mutane suna masa bankwana, kowa yana jin ƙaran takalminsa ana tafiya za a bashi. Kaga wannan dole ya zama wajibi mutum ya ji tsoron Allah. Wa idrakuna dunyawiyya hadhi, kuma idrakin mu a wannan duniyar ba zai samu ji wannan ba. Idh huwa ma yusamma bi alamul ghaib al ba'id, domin wannan yana daga cikin abin da yake ya shafi alamul ghaib, abin da baka iya ganin sa, waɗanda suke ciki ne kawai suke jin wannan. Ya wofantu, ya kuɓuta an mashahadatina, daga kallon mu, mu ba za mu gani ba, ba za mu ji ba, ba za mu iya kallon abin da yake faruwa. Kuma wannan abin ya wuce tajarubuna al-aqaliyya wal madiyya, ya wuce jarrabawar mu wadda za mu samu experience mu rinka yi, in banda manzo Allah ya faɗa. Domin ba ka da yadda za a yi ka ɗauko wancan abun a ce ka samu experience, yanzu in ka shiga lahira ma ka huta, tunda ka samu experience a duniya na irin tambayoyin da ake da abubuwan da za a yi a cikin kabari. Dai yiwa babu wani wanda zai kawo maka wannan experience, ko akwai shi? Na babu, ya fi ƙarfinka. Fa tariqul iman, hanyar imani kadai, biha, da ita, shine kawai yadda annabi ya faɗa, innama huwa taslimu laha, ba ka da wani abu sai dai ka sallama ma Allah, ba'da an wasaltana bi tariqin sabitin sahih, bayan annabi ya isar da labarin ta hanyar da ta inganta a cikin hadisi ingantacce. To abin da ya kamata ya zama wajibi akan ka shine kawai ka sallama, ka yadda cewa mutumin da yake cikin kabari, wato ya abin nan, yana ji lokacin da za a tafi. Sannan mutumin da ya mutu yana jin abubuwan da ake yi, sai dai kawai da mutane ba za su iya ji ba, amma shi yana ji, kuma ba za su iya gani ba. So wannan shi ne sai kaga kamar ba shi da alaƙa da yaƙin Badar da muke magana. To amma alaƙar shi ne nasarar da aka ci, aka kashe kafiran, kuma aka ɗebi gawakinsu aka zuba a wannan ramin, ko manzan Allah ya zo ya yi magana da su. Darasin da yake ciki shine yana nuna maka ashe matacce yana jin abin da masu duniya suke faɗa, ba za su iya mayarwa ba ne kawai. Kana cikin kabari ba za ka iya mayarwa ba. Abu na 13 daga cikin darasin shine أن الله تعالى قد يعين المؤمنين في قتال أعدائهم, cewa Allah ta'ala qad yu'inu almu'minina, yana taimakon muminai wajen fi qitali a'daihim, wajen wato yaƙar ko taimakon yaƙar abokansu. Allah yana taimakawa masu imani wajen su yaƙi abokan gabansu. Allah yana kawo taimako bi ba'dil karamat, da sashin wasu karama da yake wa masu imani din, idza saddaqu ma'ahu, idan suka gaskata annabi ko suka gaskata shi Allah da irin waɗannan abubuwa, kama hadasa fi ghazwati Badr, kamar yadda ya faru a ghazwati Badr, min nuzulil mala'ika, wato na saukar mala'iku. An gane? Wato lokacin da annabi ya addu'a sai aka saukar da mala'iku. Wannan yana nuna karama wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo da sauran sahabbai. Wa hudusun nu'as, da kuma faruwar gyangyaɗi a wajen yaƙin. Allah ya kawo ruwa, ƙasa ta yi sanyi bayan sun ci nasara, sun gaji, aka kawo ruwa, ƙafafuwansu ba za su zame ba, aka dandaɓe rairayin gurin, kuma har gyangyaɗi ya zo yana kama su. Wa inzalul matsar, da saukan ruwa. Wa ƙazafin ra'ab, da jefa tsoro da yayi fi qulubi aduwihim, a cikin zukatan abokan gabansu. Domin Allah ya magana ya ce, ka tuna lokacin da muka yi wahayi wa mala'iku, wa iz awha rabbuka ila al mala'ikati, ko wato muka yi wahayi zuwa ga mala'iku, fasabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani ba su kau ba.
Sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suke kafirai. Wa ghairiha, da wani waɗannan, minal mu'jizat, na daga mu'jizoji, wal karamat, da kuma karamomi iri daban-daban. Wannan duka mun yi wa masu imani. Wa kai mumini, ka sani cewa Allah zai taimake ka wato akan dukkan wasu da suke gaba da kai, amma fa sai ka gaskata Allah, kuma sai ka tsaya ga Ubangiji, sai ka tsaya da dokokin Allah da haƙoƙinsa da komai, kuma ka gaskata manzon Allah, ka yi aiki da abin da ya ce ka yi. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maka abin nan, wato zai taimake ka. Abu na 14, wato shi ne annal karamat, wato cewa waɗannan karamomi allati hasalat li ba'd sahaba, waɗanda suka faru da sashin wasu sahabbai fi ghazwati Badar, a yaƙin Badar da suka faru, ka Abi Bakrin, kamar yadda suka faru da Abubakar, wa Ali, da kuma Ali, wa Umar, da Umar, wa gairihim, da wasunsu. An gane yadda innama huwa dalilun ala fadlihim wa makanatihim inda Allah ta'ala. An zauna an yi magana, an yi mitin akan ya za a yi da bayi. Abubakar ya faɗi nasa ra'ayi, ko Umar ya faɗi nasa ra'ayi, duka kowa ya faɗi irin nasa, kuma Allah kowanne ya yi la'akari da nasa dalili. Wanda ya nuna cewa wata falala ce wanda suke da shi a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na 15 daga cikin dalilan, alal qa'id, yana kan jagora a wajen yaƙi, an yakuna qariban min junudihi, ya zamanto kusa da rundunar da yake mata jagoranci wajen yaƙi, kada ya nesa da su. Ya hussuhum, yana kwaɗaitar da su da falala, wa yushajji'uhum, yana ƙarfafa su da jarumtar da su, alal qitali, akan yaƙi. Kuma shi ƙa'id din, wa yaksur min as-sala, yawaita yin sallah, wa du'a, da yawan yin addu'a, lahum, a gare su, bin nasari, wato da cin nasara. Wa yuqatilu ma'ahum, kuma ya rinka yin mayaƙin tare da su, ya zamanto ka ahadil junud, shi ma kamar ɗaya ne daga cikin sojoji. Wa hadha huwa halun nabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan shine halin annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwati Badar, a yaƙin Badar. A gani, ba wai ka tura sojoji suna Maiduguri, kai kuma kana Abuja, kuma ba baka sallar, baka addu'ar, in ba sa'a ba, kuma kana tsammanin cin nasara. A kai ma zuwa za ka yi a zauna da su a can. Kamata yi da ministan tsaro da ƙaninsa ko wansa ne, ba mu sani ba, tunda ai akwai babban minista, akwai ƙarami, ko shine wa da ƙani ne. Babban minista shine babban, wani ɗayan kuma shine ƙarami, ko da ya fi babban shekaru, shine dai ƙarami a naɗin mukamai, ko da ya fi shi shekaru. To ba kamata ya yi su je Abuja su zauna ba. Idan sun saka soja sai su je su ma su saka uniform, kuma su rinka sallah, suna zikirullah, kuma suna ƙarfafa sojojin. Duk abin da sojojin suka nema na buƙata sai a yi, kuma su rinka addu'a, kuma su ma su riƙa bindiga, sai a shiga daji. Amma kana Abuja, ina honorable minister bai yi ba, abun bai yi ba, ka fito. Na ga kamar wani na sake ko dan uwansa ne. A to, ka ji dai abin da malam ya faɗa. Ƙa'id akan yaƙi na ƙa'id, in dai kana jagoranci, lallai kamata ya yi ka zamanto wato a haka, ka zama ƙariban min junudi, kusa da sojojinka, ba dai sa kake da su ba. Ya hussuhum, ya rinka kwaɗaitar da su, wa yushajji'uhum, ya rinka ƙarfafa su, yana jarumtar da su, alal qitali, akan yaƙi. Wa yaksur, kuma ya yawaita, min salati, da yin sallolin nafila, saboda tawassuli da Ubangiji. Kana ganawa da Allah, kana gaya masa damuwar Allah, ba mu nasara, Allah ka yi kaza, wa du'a.
Da rinƙa yin addu'a lahum, ga sojojin, bin nasari, da cin nasara. Kuma wa yuqatilu ma'ahum, ka shiga ciki a rinƙa yin yaƙin da kai, ka ahadil junudi, kamar ɗaya daga cikin sojojin. In ba za ka yi wannan ba, to ka sauka. Shi ne magana. A to ya za a baka ministan tsaro kuma kana Abuja? Ai dole ka tafi filin daga. In ba haka ba, aikin ka ma bai zai yi ba. Ko kuna ganin ba haka ba ne? To waye zai maka aikin kana nan zaune? Ai dole ka tafi a shiga daji da kai, ka saka uniform, a maka training, kuma daga an fara bugawa ta da sallah. In za a fita, ka yi sallah, ka ambaci Allah, ka yi wa sojojinka addu'ar nasara. Haka ake jagora, haka yake. Wannan shine abin da ya kamata. Wa hadha huwa halun nabi, wannan fa shine halin Annabi sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwati Badar, a yaƙin Badar da aka. Na 16, annallaha ta'ala, cewa shi Allah Maɗaukaki, yujibu da'awatal mu'mini, yana amsa addu'ar mu'minai, izistaghasu bihi, idan suka nemi agajin Allah din, Allah yana amsawa. Wahum fi kurbin, a ce suna cikin baƙin ciki, ma'a aduwihim, tare da abokan gabansu, suka roƙi Allah, suka nemi agaji a wajen Allah. Fa inna Allah ta'ala, to lalle shi Allah, amaddahum bil mala'ika, zai karfafe su da mala'iku. Wa anzala alaihim nu'as, zai saukar da nutsuwa a kansu. Wa ghairu zalika, da wani haka, kama hadasa fi ghazwati Badar, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. Qala ta'ala, Allah ya ce, iz tastaghisuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ɗin ya amsa muku, ya ce anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin, wato zan saukar muku, zan karfafe ku, zan kare ku da mala'iku guda 1000 wanda za mu saukar da su. Sannan ya ƙara yake cewa amman yujibul mutarra, wa ke amsa addu'ar mabukata, iza da'ahu, idan sun kiraye shi, wa yakshifu su'a, ya yaye muku mummunan abu da ya dame ku, wa yaj'alukum, ya sanya ku, khulafa al-ardi, kure masu mamaye ƙasa, halifofinsa a bayan ƙasa. Wa ke yin wannan? Yace a ilahum ma Allah, tare da Allah akwai wani abin bauta kuma? Babu. Yace qalilan ma tazakkaru, kaɗan ne ma suke tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan kenan yana nuna maka komawa ga Allah yana sa cin nasara. Abu na 17, darasi na 17 a wannan yaƙi da Badar, annallaha ta'ala, shi Allah Maɗaukaki, yuqaddirul umur, shi yake hukunta al'amura ya kuma ƙaddara su, kuma su gudana akan yadda ya ƙaddara su. Wa yuyassiruha, kuma ya sauƙaƙa su, min gairi tartibin, ba tare da sai ya shirya su ba, kawai in ya afkar da su kawai za su shiryu akan yadda yake so. Kun ga yaƙin ai ba tare da an yi tanadi ba aka fito, amma fito ne don wani abu daban, sai abin ya rikide ya zama yaƙi. To wa yake kaddara waɗannan al'amura? Allah. Wa ke sauƙaƙa al'amuran su tafi yadda ya kamata ba tare da wani abu ba? Musbiqun, wato bainal mu'minina wa ada'ihi, Allah shi ne ya zamanto ya riga kaddara komai tsakanin masu imani da waɗanda suke maƙiyan masu imani. Wa hadha, wannan duka kulluhu ya faru ne min ajli nusrati dinihi, saboda kawai sun taimaki addinin Allah, Allah ya musu wannan aiki. An gane? Wa khizlanu a'da'ihi, ya kuma wulakantar da abokan gaban su, bil qatl, ta hanyar kashewa, wal asra, da mai da su bayi waɗanda suka saba ma Allah. Wa hadha ma hadasa fi ghazwati Badar, wannan shine abin da ya faru a yaƙin Badar. Fa inna Allah ta'ala, domin shi Allah maɗaukaki, jama'a al-mu'minina bi a'da'ihim al-kafirina min ghairi maw'idin lidhalik. Allah ya hada mu'minai, sai ya hada su da makiyansu kafirai, su mu'minan, Ba tare da an saka wani wa'adi ba, haka kawai abin ya zo kwaɗam ya faru, kuma Allah ya ba su nasara. Ya ce liya halika man halaka min alkafirin an bayyana wa hujja, domin daga kafirai mai halaka ya halaka akan dalili da hujja. Wa ya'ish man ya'ish minhum, wato kuma ya rayu wanda ya rayu daga cikinsu, an gane, wa qad uqimat alaihi alhujja. Ko da ma wani kafiri ya rayu ya gudu ya samu ya tsira misali, to zai rayu ne a bisa an tsayar masa da hujja cewa ya san musulunci shine mai buwaya, ya san kuma Allah kaɗai shine mai iko akan komai. Kamar nan ya kamata mu dakata, saboda in mun shiga na gaba yana da ɗan yawa, darasi na 18. To za mu ajiye a nan insha Allah, sai gobe za mu ɗora, kuma muna da tsammanin kila gobe mu ƙarisa su insha Allah, sai mu shiga wata ayar kuma ta gaba. Na'am. Na'am. Gobe za su zo? To gobe ana da baƙi na Jama'atu Nasrul Islam ko? Haka ne? Gobe nawa ne ga watan? Sha biyar ko? To Allah ya kai mu. Yanzu za mu tashi a nan insha Allah, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu wannan yaro sauƙi da sauran dukkan marasa lafiya. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.